اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya a duk inda kuke. Sunana Barista Yahaya Haruna, wanda ko da lokaci muke jagoranta ko muke kawo muku shirye-shirye a wannan tasha mai albarka ta Hausa Bakwai, tauraron al'umma. Insha Allahu yau za mu tattauna akan illar cin hanci a musulunci. Mafi akasari yau cin hanci da rashawa ya zamanto abun ado, abun kwalliya ga al'ummarmu na musulmai. Yau mun riga ma mun saba da cin hanci da rashawa kusan ɓangarori daban-daban, babu inda ba za a samu cin hanci da rashawa ba. Koma ga ɓangare hatta na su kansu malamai ba a bar su a baya ba. Domin menene? Yau idan kana son wani abu ko wani ya yi maka abu, to za ka ga sai ka je ka yi mashi kyauta ko ka je ka ba shi cin hanci. Lokacin da baka buƙaci abu a wajensa ba, ba za ka tuna da shi ba, ba za ka je ka kai mai kyauta ba. Sai lokacin da kake so ya yi maka wani abu, to a wannan lokacin ne za ka tuna da shi, ka yi abu, ka kai mai kyauta, abun da kuma kasancewar ya fi ƙarfinsa. Mafi akasari cin hanci da rashawa za a ce, ko a gwamnati, ko a ɗaiɗaikun al'umma, ko a makarantu, ko a wasu guraren ayyuka, ko a kamfani, ko a banki ne. Idan mutum ya je in yana so a yi mashi aiki a cikin gaggawa, ko kuma ya yi balance, ko ya ba da kuɗi a cikin gaggawa, ko kuma ya cire kuɗi a cikin gaggawa, mafi akasari sai ya ba ma'aikatan bankin wani abu domin su mai da hankali su yi mashi aiki a cikin gaggawa. Cin hanci ya mamaye ɓangaren shari'unmu, ɓangaren alƙalai ya dabaibayi cin hanci da rashawa. Haka zalika ɓangarori daban-daban, ɓangarorin tattalin arziki da ɓangarorin ainihin wato harkan ilimi, har ta na ɓangaren lafiya. Yau in a asibiti ne za ku gani, yau idan kana so a duba marar lafiyanka a cikin gaggawa, to ba likita cin hanci, je ka nemi likita ka ba shi cin hanci, yanzu yanzu za a kura maka da marar lafiya, a bar wanda ya kamata ko wanda ake a kansa. To, insha Allahu za mu tattauna a kai. Masu kallo da sauraro, wannan lambar da Injiniya Adamu Sadu ya saka a kanta ne za ku turo da saƙo. Wace irin illa ce, wani irin illa ne ainihin wato cin hanci ya haifar a ƙasashen ku ko a yankunan ku ko ainihin wato a inda kuke rayuwa, kuma ya za a yi a gyara ko ya za a yi maganin cin hanci da rashawa ainihin wato a tsakanin society mu, tsakanin al'ummar mu. Mafi akasari shugabannin ƙasashen mu su kansu sun fahimci illar cin hanci da rashawa, shine suke ƙirƙirar wato wasu jami'an tsaro na musamman, ainihin wato kamar irin a ce irin su EFCC ko kuma wanda ake kira CONA a Kamaru, wanda ainihin wato suke yaƙi da cin hanci da rashawa. To mafi akasari kuma za ka ga yawanci jami'an tsaro na ma'aikatan gwamnati ne ake cewa suna sace kuɗi, kuma su ne ake kamawa. To ya aka kuma cin hanci ya yaɗu tsakanin al'umma talakawa? Domin in kana son yi maka abu, sai ka bani, in ina so kai mani abu, sai na baka wani abu. To insha Allahu a kansa ne za mu tattauna yau, wace irin illa cin hanci ya kawo a yankunan ku, kuma ya za a gyara, ko kuma ya za a fita daga hanya, ko kuma a magance cin hanci da rashawa, insha Allahu Rabbi. Kamin dai sauran malama su iso, za mu fara da malamin da muke nan da shi da kuma ku masu kallo da sauraro, insha Allahu Rabbi. Malam Hussein, assalamu alaikum, barka zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Yahaya Barista, da fatan an yi sallan Juma'a lafiya.
Madalla, Malam Mai Katako, barka da dawowa.
Masha Allah.
Ya ka bar Kano, Najeriya?
Alhamdulillah, Kano mun bar ta lafiya ƙalau.
Ya akwai daɗi, akwai ruwa kuwa?
Alhamdulillah, ana ɗan ruwa kaɗan.
Ba kamar Duwala ba.
Ba, Duwala ai wani abu daban ne.
To, masha Allah. Insha Allah, Malam, a gurguje, ka ji abun da za mu tattauna a kai, maganan cin hanci da rashawa. Ina so da farko dai, ina matsayin musulunci game da akan cin hanci da rashawa? Me musulunci ya ce wato akan cin hanci da rashawa, ko kuma ma bayan nan, meye ma cin hanci ɗin tukunna? Za ka iya fassara mana, insha Allah.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man da'a bi da'watihi واستن بسنته إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله.
Na'am.
الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ya 'yan uwa masu daraja, iyaye masu girma, kakannai, yayyu, ƙanne, maza da mata, masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, a wannan rana ta Juma'a, a wannan wata mai albarka, wanda ga mu nan rana ta Juma'a a daidai wannan lokaci ƙarfe 9:30 muke fara wannan zaure. Da fatan Allah ya sa yadda muka fara lafiya mu gama lafiya. Kuma ina ma kowa fatan alkhairi masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda Malam Yahaya Barista ya ɗauko wannan maudu'i, ko shakka babu wannan maudu'i ne mai girma mai kuma ma'ana. Domin rayuwar gaba ɗaya yanzu ta riga ta dame. An riga an dame rayuwa gaba ɗaya, ba a iya tantance menene mai kyau, menene mara kyau.
Haka.
Cin hanci da rashawa wani abu ne wanda Musulunci ya yaƙe shi kai tsaye, bai masa sassauci ba, domin bala'i ne, musifa ne cin hanci.
Na'am.
Duk inda aka ce hanci yayi yawa a cikin mutane da rashawa, to ko shakka babu Allah yana ɗauke albarka a cikin mutane.
Cikin al'umma.
Shi yasa kake ganin muke cikin tashin hankali. Ga cutattaki, ga talauci, ga wannan, ga wannan.
Matsaloli daban-daban.
Saboda, ƙwarai da gaske, saboda mun kauce tsarin Allah.
Na'am.
Ko shakka babu cin hanci wani abu ne wanda ya katutu, ya riga ya kaka gida, kowa ya tsinci kansa a ciki. Ka san yanzu ma ba a ce cin hanci, sai a ce na goro.
Eh, na goro, haka ne.
Saboda haka yanzu ko ina ka je in ba hancin ka bayar ba aka ci, ba za ka samu yadda kake so ba.
in baka
Kuma in ka ce kai za ka yi amfani ka ce ai addinin ka ya hana, ba za ka yi ba, to za ka wahala.
ka yi sunna sunna, Ba za ka samu biyan buƙata ba.
Kuma ba inda za ka je a yanzun nan in ba hancin aka ci ba ka samu biyan buƙata. So saboda haka rayuwa muke ciki na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu roki Allah, Allah ya canja mana. Amma duk yanda ka kai da tsantseni, duk yanda ka kai da ƙin hanci a yanzu, wallahi sai ka ci. Ko a sa ka dole ka ci, ko a sa ka dole ka bayar. Babu yanda ka iya. Komai yanzu duk inda ka tafi, in kana son ka samu sauƙin tafiya, to sai ka yi hanci.
Na'am.
Saboda haka wani abu ne wanda za mu roƙi Allah, Allah ya yi mana. Domin bala'i ne, musifa ne, ko shakka babu.
Na'am.
Komai, ko a masallacin sai an ci hanci.
Shi yasa a buɗewa malamai, yanzu.
babu inda ba hanci
Su kansu malamai ba a bar su a baya ba.
Ina gaya ma kuma tsindim kowa ya faɗa a ciki.
A cikin jagwal ake.
A cikin an riga an dama ai. An riga an dama furan ai. Ai ba wani yanzu sauran magana.
Me matsayin Musulunci akan cin hanci da rashawa? Wani illa yake kawo?
Ba ƙaramin illa ba, da gaske. Manzon Allah ya yi magana akan cin hanci.
Na'am.
Har ma yake cewa dukkan wanda ya ba da hanci, ka san shi cin hanci da riba tagwaye ne ai. Shi riba shine in baka wani abu, idan za ka mayar mun ka ƙara mun. To hanci ai ƙaninsa ne. Shi kuma wannan ba za ka yi mun ba sai na ba da wani abu. Saboda haka Manzon Allah yake cewa duk wanda ya ce ba zai bar cin hanci da riba ba, to ya fita ƙasar Allah, kuma ya tafi su yaƙi tsakaninsa da Allah.
Na'am.
Saboda haka a Musulunci hanci bala'i ne, musifa ce babba. Kuma babu yanda za a yi a rayuwar da muke tafiya nan a yanzu, zuwa ma za a gaya ma ƙarara, ko yanzu alheri aka yi maka, sai mutum ya ce ga kayanka nan amma ina da percentage kaza. In ka ƙi, billahi lazi la ilaha illa, ƙarshe ba za ka samu ba.
Haka.
Abu ne naka fa aka baka, amma ba mai kawo makan zai ce ina da kaso kaza.
Mai kawo mai kawowa daban.
in ba za ka bayar ba, Sai a canja.
Haka ne.
Kuma ba yanda ka iya. To in dai kana cikin buƙata, in kana cikin buƙata ba dole ka Ba dole ka ba da ba.
sai ka ba da.
Shi zan ce maka a cikin ai mun riga mun faɗa ne. Tsamo mu yanzu sai Allah kaɗai. Kuma dole sai mun ji tsoron Allah zai tsame mu a ciki.
Na'am.
Ba na mantawa, akwai wani lokacin da aka aiko wani taimako daga ƙasar Laraba zuwa ƙasar nan.
zuwa Zuwa ƙasar
Aka ce wanda ya kawo ya tambayi hanci, ya rantse can ba bashi hancin ba zai koma da shi. Billahi azim, kuma da ba dan an bayar tafiya zai da shi.
Suwa aka ba?
Ya riga ya wuce.
A'a, su aka ba 'yan kasuwa ko malamai?
Musulmai ne.
Ko malamai aka ba ko 'yan kasuwa ko kuma 'yan siyasa?
A'a, kai ne tun da ya wuce a tafiya.
A taƙaice kenan malamai aka ba kenan.
Ai, na kwatanta ne. Na kwatanta ne.
To wanda an ba malamai kenan, malamai kenan sai da suka ba da cin hanci.
Wato ina so ka gane ne cewar a yanzu baka isa ka kauce ma hanci ba. A yanzu ba baka isa ba. Duk abin da ka sani.
Duk Maluntanka.
Duk abin da nake nufi, wato ka san ba wanda zai so tsanani ko wahala. Kowa gudun tsanani ke da wahala. Duk inda kaga za ka yi za ka samu matsala, dole ka fita. Yanzu za ka je asibiti ne a ce maka daga safiya ka kai azahar ba ga likita ba, ai ga ka wahala. To amma zai yar jakan nan ko dala 100 ka bayar, awa 1 sai ka ga likita. Kaga dole yanzu kana neman sauƙi.
Su masu shigarwa da masu fitarwa, eh.
Ko kuma misali yanzu ka zo da mara lafiya wanda ana ganin rashin lafiyan yana daɗa tsananta ba tare da an ga likita ba, kana ganin mara lafiyan ka zai mutu, dan dala 100 ko jaka sai ka ce ba za ka bayar ba ka ga likita. In ka ce yanzu tun da kai mai tsarki ne bari ka jira sai an zo kanka, kana kallon dan uwanka zai mutu sai ka ƙyale.
Wannan za a iya kiran shi, akwai abu wanda za a kira shi a babin darura ko babu?
Ai wani lokacin Shi nake gaya maka ai, wato abin ya zama dole ne yanzu ai. Ai yanzu kaman wato hancin yanzu ya zama kaman wajibi ne ma sai ka ci. In ba ga ai ba za ka kai labari ba. Ina ga maka akwai waje na Lalura ne mana.
Ya zama a babin darura kenan.
Dama shi shari'a idan abu ya zama maka dole bayan da za ka yi, ai ya sauƙaƙa maka ciwon ka yi abin da ake yin. Saboda haka a ba za ka maka ba mana, ya za ka maka?
Allah ba zai kama ka da wannan ba.
Ai ba a san rai kai ba. Ai abin da kai da niyya da wanda kai don dole ai daban yake ai. Ba ji abin da Allah ya ce ba ne? Ai Allah ya manzo Allah ya roƙa mana ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Maza Allah ya roƙa mana dukkan abin da ba za mu iya ba Allah ya ɗauke mana. Ai ba za ka iya daurewa ba. Yanzu na baka dai misali, kana kallon naka zai tafi. Saboda in baka ba da hanci ba, ba za su saurare shi ba. Ya za ka yi? Ai ga baka da ƙarfin taurin ran da zaka ce a to tun da haka ne sai an zo kanmu, in ya mutu waye? Ka zama sanadi tun da ka kyace a gan shi. Saboda haka duk wani abu wanda yake aka tilasta maka, shari'a ba zai kama ka ba. Amma in za ka iya kaucewa, dole ne ka kauce.
Wa ya tilasta maka?
A yanayi da yau da gobe gashi muna ganin zahiri yanzu hakan nan, ko shari'a kake a yanzu nan sai a ɓoye takardanka, kai ta jere ba takarda an ɓoye. Kana zuwa an kace gashi da Allah abinci kuma sai ga gobe an kira ka. Rayuwa ce ta dame ai. Ai ba za ka iya ƙetare wannan hali da ake ciki ba, domin yanzu rayuwar ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ana zargin har a ɓangaren rabon gado ana ba da cin hanci. Idan aka ce mutum ya mutu, in an san su wane ne za su yi wannan rabon ɗin, to sai akwai wa'ansu daga cikin magada a ce akwai wanda za su ko wanda zai iya zagayawa ya je ya samu ainihin su masu rabon ya ba su wani abu, ya ba su cin hanci. Domin menene? Domin idan ainihin wato aka zo wannan rabon ya kasance cewar ya zaɓi abun da yake so, ya kasance wanda ya ba su cin hanci ya yi da su, in sun zo rabo su ɗauki wannan abun da yake so su ba shi a matsayin kasonsa. Wannan zargin da ake faɗa haka ne ya shiga cikin nan?
A gaskiya ba zan tabbatar ba, saboda ina rabon gado kuma ba na yi. Kaga abin da ba ka yi
Ba a taɓa zuwa aka same ka da hakan irin hakan ɗin ba?
In an taɓa.
Ah, to shi ɗin ne ai.
Amma ban taɓa yi ba.
To shi ɗin ne ai nike faɗan cewar an ce ana zuwa a samu masu rabon gado a ba su.
Akan zo. Idan mutum na da rauni shi kenan. Idan kuma mutum ya san abin da yake jiransa in yayi, kaga ai ba zai yadda ba. Bayan da za a yi baka a haɗi fata baka yi aman buzu, ai kaga bai ga aman gashi ba. Saboda haka akan zo. To amma a gaskiya ni yana kai shekara kusan 20 ko in ce da 5 ma ina raba gado. Amma in akwai wanda ya san ya zo ni ya ganni cewa yana son wani waje ya ban wani abu kuma na karfa ne masa, ya fito ya faɗa. Ban taɓa yi ba. Kuma ba na tunanin zan yi. Kuma ina roƙon Allah ya kare ni, don ni ɗan adam ne, zan iya canjawa.
Haka ne.
To amma Duk inda kake zaton hanci da inda baka zato ya shiga.
Ya shiga.
A ko ina yana nan. Kai dai Allah ya kare mu, domin aikin mu aiki ne na hatsari. Aiki ne wanda in baka ji tsoron Allah ba za ka kashe kanka da kanka. Domin duk abin da ka ɗauka ka fifita wani akan wani, ko ka ɗauki haƙƙin wani ka ba mu wani da gangan, to ka mutu. Kaga babu yanda za a yi, kuma kana sane, ka san abin da yake jiran ka je ka shiga wannan cikin wannan tarko wannan. Allah ya kare mu.
Wannan annoba da take damun al'ummar musulmi ta cin hanci da rashawan nan, wani irin wato illa ne kake, wace irin illa ce kake ganin cin hanci yana kawo ma al'ummar musulmi da raunin ɓangaren musulunci?
Babban illa shine Allah na ɗauki albarka a tsakaninmu. Za ka ga komai ba albarka. Ba ga yanzu ko shekarun ba albarka ba. Yanzu yanzu nan sai ka ga shekara ta zagayo.
Haka ne.
Yanzu sai ga juma'a ta zagayo. Komai an ɗauki albarka saboda cin hanci ya mamaye mu. Son rai ya mana yawa, ya yi katutu a cikin zukatanmu. Ɗaya daga cikin abin da Allah ke ɗauki muku kenan albarka. Abin da a da, yanzu a da jaka 2 ya ishe ka kai cefane.
Haka.
A ci a gida ya saura ma. A yanzu A yanzu ba kai wasa ban ka fasa jaka 10.
Jaka biyun da jaka 10 yanzu ne.
In ka yi sa'a ka gama cefanen, ka yi sa'a. Sai ka gama kashe jaka 10 baka gama cefane ba. Sai ka ga wani abin da babu.
Jaka 10 naira 22,000 kenan.
Da na Najeriya ba?
Eh.
To a da nawa ne kilon nama? Nawa ne mai? Nawa ne shinkafa? A yanzu nawa ne? Ai shi ne ɗauki albarkan. Sai ga abin da da zai ishe ka a yanzu sai ka ninka shi biyar bai ishe ka ba. Ba albarka.
Yanzu kilon nama jaka 3.5 za a ɗauka kamar naira 10,000 kenan.
Jaka kusan 9,000 da wani abu.
Eh, kusan naira 10,000.
Haka ne, kilon nama. Kaga an shiga tashin hankali. Ko shakka ba na cikin tashin hankali. So daga babu albarka. Abu na biyu, yana cire soyayya tsakanin mutane. Domin soyayya yana sa abu da yawa. To in ya zanto cewa ba za ka yi min ba sai na baka, ba zan maka ba sai ka bani, ai ba soyayya. Kaga an riga an yi jana'izan soyayya tsakaninmu. Kuma rashin soyayya yana kashe zuciya. Ran da aka ce babu soyayya a tsakanin mutum da mutum, ai an gama yawo. Domin ai kalmar la ilaha illallah da kake gani ai soyayya ce.
Kamar abun da ake faɗa intérêt kenan, zan yi maka abu don abun da zan samu a wajenka. Kai ma za ka yi mani don abun da zan samu.
Intérêt, in za ka fassara shi da Hausa, duk abin da baka ganin kai abin da kai za ka amfana da shi ba za ka yi ba.
Shi ɗin
shi ne intérêt ai. Yawwa. To za ga cewa kowa yanzu da kansa yake yi. Kowa me zai samu. Duk abin da idan mutum ya ga in yi abin nan ba abin da zai samu sai watsi da shi.
Wato yi dan Allah kenan yanzu ya yi
karanci. Ya yi karanci ai. Ba a rasa masu yi saboda Allah, amma ya yi karanci. Ba kamar da ba. A da sai ka ga mutum ya yi ma ɗa abu bai san ɗan waye ba. Kawai ɗa ne. Ko ɗan waye kawai ya yi ma ɗa. Amma a yanzu ko ka san uban yaro ba za ka yi masa ba.
Haka.
Sai naka. To ina maganar albarka yake? Saboda haka illar riba, cin hanci da rashawa ya shiga cikin rayuwarmu, ya ɓata zamantakewa, ya ɓaci, kuma yana haifar da rashin amana. Kowa bai da amana yanzu. Duk wanda kai ba shi amana sai ka ga ba kamar da ba. Da ko ajiya ka ba mutum, yadda ka ba shi haka za ka zo ka ɗauka. Yanzu ka ga mutum ajiya, kana tafiya sai buɗe. Sai ya ga me. To ka gani? Ai wato bala'i ne ba ƙarami ba. Kai dai Allah ya kawo mana sauƙi kuma mu canja. Dole sai mun canja, Allah zai canja. Idan ba mu canja ba, sai Allah ya ƙyale mu haka.
Ya aka yi wannan bala'in ya shigo al'ummar musulmi? Yanzu ko a gwamnatocinmu za ka ga suna da hukumomi masu yaƙi da cin hanci da rashawa, sun ce cin hanci da rashawa da sace kuɗaɗen al'umma yana ruguza ƙasa, suna da wa'annan hukumomi. To ya aka yi wannan annoba ta shigo al'ummar musulmin duniya a wannan zamani? Ko saɓanin kakanninmu da kaga
babu wannan abu. Ai da an yi rayuwa ne ai na addini. Ai yanzu rayuwa ake ga addini amma ba addinin ai.
Kamar ya?
Amma ai a da irin rayuwar da kakanni suka yi, kaga ba wani zurfin ilimi suka yi ba, amma suna da imani da tsoron Allah da komai za su yi suna taka tsantsan.
Ƙarfin imani.
Ka fahimce ni? A yanzu ga ilimi ba ga wayewa ga komai, amma babu tsoron Allah. Yanzu mutum ne zai dinga ma maganan Allah, amma a zuciyarsa babu Allah. Da an kauce su sai cuce ka, ko kuma a cikin maganar ma cutan ka yake. To a da idan ka ce wa mutum Allah, ko ƙarya kake ya rabu da kai. In ka ce mutum saboda Allah, ya bari.
To a yanzu za ka dinga Allah Allah, mutum ba zai ji ka ba. Saboda haka rayuwar yanzu sai dai kawai mu roƙi Allah ya mana sauƙi, kuma Allah ya gyara mana zukatanmu, don zukatanmu sun riga sun lalace. Saboda haka yana daga cikin abin da cin hanci yake haifarwa rashin nutsuwa, rashin jin daɗi, rashin ƙaunar juna, ya sa muku kuma gaba.
Na'am.
Shi za ka ke ganin komai yanzu, ai ko duk inda ka ji an ce ma an kafa wata hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa, ai su ma hancin suke ci, domin su ma in sun kama ka, idan ka ba su sake ka suke. To ina za ka kama ɓarawo? Su kansu ya kamata su ma kama su, 'yan cin hancin da rashawa.
Masu kama 'yan cin hanci da rashawa.
Duk ba ga su a Najeriya ba? Ai nan babu, ai ba mu da su ma kamar Najeriya. Najeriya kowace jiha akwai fa.
Haka ne.
To amma za ka ji an ce ma an kama mutum, ba za ka ji nawa aka karɓa hannunsa ba, sai ka ji an sake shi. Sai a ce an yi bincike an gano ba haka magana ne. Allah ka dai
Akwai wani kwanan nan wanda aka yi wani dillalin ƙwaya wanda aka yi belin shi a Kano, wanda ake zargin wani Ya saka hannu.
Ina Kano ma. Kwamishinan ma ya sauka Ya sauka saboda yana ganin ya yi abin kunya ai.
saboda ya yi murabus.
Tabbas haka ne, ina Kano aka yi wannan.
To kaga kenan wannan ana zargin kenan kaman shi ma ya ci cin hanci.
A ya ci mana, in ba dan ya ci ba.
Domin yana da alaƙa
Tunda ya yi umarni cewa a sake shi. Ya taɓa. Allah zai kare mu kawai.
Wato ya nuna kenan matsalar cin hanci kenan tana addabar ɓangarori daban-daban
ko ina ne. Ya zama ruwan dare ai. Ai ya zama kaman haske. Ya shiga ko ina ya haska. Babu wani magana ai. Ba inda babu. Duk inda ka je, kai bari in gaya maka yanzu. Ko abu aka bayar aka ce a raba wa mutane, sai hanci ya shiga. Ko abu aka ce a raba, sai ka duba waye mutuminka, waye wanda in ka bashi zai baka. Ko gane ba ne? Sai ga wani suka cancanta ba za ba su ba, saboda harkar na hanci ne. Ko ina da ka sani akwai. Kai dai mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu, Allah ya taimake mu mu tsira.
Me Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda akan wanda wato suke cin hanci da rashawa, musamman musulmai, domin wanda ba musulmi ba kaga ba a maganar shi.
Duk abin da aka ce Allah ya hana, Allah ya ce baya so kuma ya hana ta kowace hanya, Allah ya hana cin hanci da rashawa, ai baka tunanin me Allah zai maka tunda ya hana ka. Kai ka san cewa in ya kama ka abin ba zai maka kyau ba ko? Saboda haka haramun ne a shari'ar musulunci. Amma idan ya inda babu yanda za ka yi sai ka yi hancin don ka tsira da mutuncinka ko ka tsira da lafiyanka, wannan ya zama lalura. Amma kana sane ka mai da shi kuma yau da gobe, domin shi larura ai akwai lokacin da ba a amfani da shi. Idan matsalanka ya ƙare ba za ka ci gaba da wannan abin ba ai. Ka ce to tun da shi kenan ka saba da bayarwa, bari in ci gaba da bayarwa. A'a, idan ta kama cewar kana cikin wani hali na ni'yasu ko halin ƙaƙani ka yi, to in ka bayar ai ba laifi. Ka fahimce ni?
A taƙaice kenan dai abun ya zamanto mana ruwan dare gidan kowa.
Ya zama mana, ya zama mana, ya zama mana. Yanzu ka ce Allah na tuba, ba ga wasu ba, ko takardar makaranta za a bayar ka je neman karatu sai ka ba da hanci, saye ake yi, sai a ba da burs, a ce ana neman yara masu ƙoƙari guda 100, sai a hana yara masu ƙoƙari, sai a sai ma daƙiƙai daƙiƙai, sai a ɗibi yara a kai su ba su yi komai ba sai yawon banza da kalle-kalle a ƙasar Laraba ko ƙasar Turawa. Wanda ya kamata a ba su ba za a ba su ba saboda ba su da kuɗi. Duk abin da ka sani yanzu ake bayarwa na taimako sayarwa ake.
Kuma suna da ƙwarewa.
In baka da kuɗi ba za ka samu ba. To ya za a yi?
Kuma suna da ƙwarewa.
To yanzu kana da ɗanka, yana da ƙoƙarin da zai je karatu a waje, an kawo burs, an ce sai ka ba da wani abu. In baka bayar ba, ba za shi ba. In ka bar shi kuma babu fa'ida. To ya za ka yi? Dole ka san yadda za ka yi. Ka nema abin da za ka bayar, ka bayar. Allah ya sani baka yi dan kana so ba, a dan ya zama maka dole. Tunda rayuwa ta zama haka. Malam Barista, ai kai dai sai dai addu'a kawai, Allah dai ya sa mu dace kawai.
Ana maganan cin hanci da rashawa, menene ma'anar rashawa?
Cin hanci da rashawa ai kusan tagwaye ne.
Menene rashawa da Hausa?
Idan aka ce rashawa, dukkan wani abu wanda zan zo in baka saboda in samu wani abu a kai, rashawa ake kiransa. Kamar riba ne ai. In zan baka abu in samu wani abu a kai, ka ɗaura min wani abu a kai, Ya zama rashawa. Ka fahimce ni? Wannan kuma shi cin hanci ba za ka samu abu ba sai ka biya. Kaman fansan abin za ka yi. Yawwa, fansa kake so ka yi yanzu, tunda abu na hannuna dole sai na ba da wani abu sannan a bani, ko da abina ne. Insha Allah.
Madalla, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Insha Allah muna nan tare da ku. Adamu Sado, idan murya ya zo ko kira ka iya ba mu, ka iya ɗauka kawai kai tsaye, insha Allahu Rabbi. Madalla. Malam Usaini, me ya kamata a ce malamai su yi ko kuma shugabanni, sarakuna misali, da malamai, domin sarakuna da malamai kusan duk tare suke. Me ya kamata a ce sun yi domin ainihin su yaƙi wannan annoban da ta shigo, kuma ya kasance cewar musulmai da dama wanda suke a cikin wannan jagwal ɗin a ce sun nisanta, sun barranta da ainihin wato maganan cin hanci da rashawa? Wani irin mataki ya kamata sarakuna da malamai su ɗauka, wanda suke tare da al'umma musulmi, sarakunan musulunci da kuma malamai sarakunan gargajiya?
Wato a gaskiya, Malam Barista, su malamai su karantar da mutane tsoron Allah.
Kullum ana karantar da mutane tsoron Allah, kuma kullum cin hancin ƙaruwa yake yi, malam.
Ai ka san shi adam yana da mantuwa ne. Shi sa sai Allah yake cewa fazakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allah ce ku dinga tunatarwa, domin tunatarwa yana amfanin mumini. Ka san shi ɗan adam, kalmar sunan ɗan adam ihsan da kake ji na insan, ai daga isyan aka ɗauko insan. Idan aka ce isyan, mantuwa. Shi ɗan adam sunansa daga mantuwa aka ɗauko ta. To in ba ana tunatar da ɗan adam ba, kullum a mantuwa yake. Kuma shi mantuwa da kake ganin ai alheri ne, yana da amfaninsa. Saboda haka to shi ɗan adam in ba tunatar da shi, ɗan adam yau idan ya san abin nan bai da kyau, idan ka bar shi gobe, ka bar shi jibi, ka bar shi gata, ka bar shi jitta, ka bar shi nitta, ka bar shi mitta, ka jera masa sati ba ka ce masa abin nan ba bai da kyau, to idan aka yi sati ɗaya biyu sai ɗauka abin an mai da shi mai kyau. Haka ɗan adam yake.
Wannan ba jahilci ba ne ba?
Shi sa shi ɗan adam a kullum ana so a dinga tunatar da shi cewa abin nan fa bai da kyau. Domin in kai ma ɗan adam shuru akan wani abu wanda shi ya san bai da kyau, amma kai shuru sai ɗauka an gyara. Ko a daga yanzu zuwa yanzu kuma ya zama mai kyau. Ina fata kana fahimta ta. Saboda haka dole ne ana dinga tunatar da mutane cewa abin nan fa bai da kyau, abin nan fa bai da kyau, abin nan fa bai da kyau. To shirun da malamai suke ba sa tunatarwa akan hakan, shi ma yana daɗa kawo illa ai. Dole ne a dinga tunatarwa, domin tunatarwa yana amfani ai.
Su ma wasu malaman Su ma wasu malaman baka ga kamar suna
Ina fata ka gane. kamar ai garan bawul ne. Ai yanzu ko ƙarfe ne idan ba sa masa mai, ƙeƙashewa zai yi, sai ya yi ƙarfi ta yanda.
Alaikum salam.
Ranar Juma'a ko kuma maraicen Juma'a. Da kai da babban bakon naka kafin sauran su zo, muna muku jinjina, kuma wanda za su zo daga baya muna musu marhaba.
Na'am.
To ai yanzu a ƙasashen Afirka sai a ce maganar cin hanci da rashawa sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai yanzu abin ya wuce cin hanci, cin kai ne. Yanzu cin kai ne, har hannu ake cinye ma yanzu, ba kai ba, ba hanci ba, ba kai ba. Yanzu har an fara cinye hannu, saura a cinye ƙafafuwa. Yaya Barista, mu muke ganin cin hanci da rashawa. Duk wani mai ganin cin hanci da rashawa bayan mu transporteur yake. Ka tuna, Yaya Barista, a nan mu jamhuriyar Nijar, idan kana da mota mai ɗaukan mutum 19, 19 places, abin da za ka sai inshorarta wata 3, jika 75 a wurin ragi. A cikin watan 3 za ka ciri patente jika 20. Ka gani kenan kuɗin ya tashi 95 000. Bayan vignette ta 25 000 par année, ita patente duk 3 mois ce. Idan ka yi total a shekara da patente da assurance da vignette da kuɗin cachet na visite technique da takardar chambre de commerce Wallahi idan ka haɗa su, ka je aka maka visite, motar ka tana règle. In kuka je gurin autorité, wanda ya zo da clandestin mai inshora kaɗai ya fi ka daraja.
Ikon Allah.
Dan za a ma wasu ƙaƙale-ƙaƙale, ko na kayi chargement mixte, ko tayoyinka sun suɗe, ko baka caisse pharmacie, ko baka feu de stop, ko baka da bayaz, ko baka da code de phare, ko ka kunna fitulun ƙari a gaba. A kulli yaumin in kuka je gate ko barrière, wannan masu motocin da ba su takardu ko kuma masu lambobi na ƙasar waje, surtout ma a ce motar ka lambar Najeriya ce, to kai ka kashe. Mu yanzu a nan Nijar, duk mai mota lambar ƙasar waje ya fi kowa daraja a wurin autorité.
Na'am.
Kuma kowa ya san transport intérieur doka ce. Kuma ni na yi imani, ko haƙuri zan ce zai mai tsawo. Tun da a Benin ba a yin transport intérieur, a Burkina ba a yi, a Mali ba a yi, a Chad ba a yi, a Cameroon ba a yi, a Libya ba a yi, Alger ba a yi, balle Najeriya. Najeriya ba ka isa ba ka je da mota mai lambar ƙasar waje ka ɗau fasinja a ƙasar ka sauke a ƙasar, shine transport intérieur.
Babu, haka ne, gaskiya ne.
Amma mu musamman yanzu 'yan ƙasar tamu, tsadar awo da tsadar takardu ta sa duk 'yan ƙasar mu sun koma motoci lambar Najeriya.
Kaji.
Kuma waɗansu duka mun koma clando. Gara ka sayi assurance ita kaɗai ka je ka bar ikon kuɗi. In ya shirya ya ma tara.
Ikon Allah.
Cin hanci da rashawa yanzu ya wuce nan, ya kai cin kai da ƙafafu. Yanda ka san za ka sayi malku, ka sayi kai a baka ƙafafuwa, yanzu haka ake cinyewa. In ka ga ɓarawo a ɗarme na akuya ne ko na salula. Amma ɓarawon da ya saci miliyon ko miliyar, 2 miliyar ko 13 miliyar, wannan yana gidansa a kwance yana shan fanka, ana soya masa zabbi yana ci. A gurin shari'ar ma ba a kira shi ba. Inda za ka gane dama, bari in bari haka nan, inda za ka gane ma cin hanci da rashawa ya yi ƙarfi, wallahi mu yanzu a nan a Nijar in ka bugi ɓarawo, ina jin satar da ya ma in ba ta kai wata miliyan 2 ko miliyan 3, in ka buga kamar rauni, na rantse da Allah na nabi ɗarme ka za a yi. Kaso za ka yi. Balle ka kashe shi, ya je da wuƙa zai kashe ka, kai ka samu nasara ka kashe shi ko. To billahi lazim ka fara kaso a shekara 5 ma ba a maka magana. Kaga wannan dole ne cin hanci da rashawa ɗarme mai gindi. Wassalam, ina sauraron ku daga nan Magari Kitari. Allah ba ku haƙuri da Allah jama'a, na ɗan yi surutu da yawa ko kuma na yi zance da yawa.
Allah sa mu dace.
Madalla dattijo, wannan fa tsohon direba ne.
Allah sarki.
A Niger.
Allah sarki.
Kuma tsohon kaza, tsohon kaza, tsohon kaza. Yankin arewacin arewacin Najeriya ya san su duka.
Da gani ya san harkar mota
Assalamu alaikum, Barista Yahaya.
Alaikum salam. Takwara daga Abuja.
Barka da zuwa wannan shiri naku na Hausa Bakwai. Gaskiya wannan maudu'in da kuka kawo abu ne mai kyau. Kuma mu ba ma samun dama sai a irin wannan ake tofa albarkacin bakin. To, kamar yadda malam ya magana, shi duk abin da Allah ya ce ya hana ka, to in ka bi, to za ka samu sauƙi ne a rayuwanka. In kuma ka ƙi bi, to zai zame maka masifa. Na ɗaya, kamar yadda malam yake magana, shi a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mutanen da suke zuwa suke karɓowa zakka. Sun zo sun ce sun karɓo wannan zakkan, amma kuma ga abin da waɗannan mutane suka ba su. Manzon Allah ya ce musu, "Tir da abin da kuka je kuka karɓa. Bacin an riga an ba ku hakkinku na karɓowa wannan zakka, kuma kun je kun ce an ba ku wani abu daga mutanen nan." Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idan da ba mu aike ku ba, waɗannan mutanen za su kawo muku wannan abin ne?"
Haka ne.
To wannan fa Manzon Allah ne fa ya yi hani ga wannan al'amari. To ina ga yanzu? Misali yanzu abin da yake faruwa a Najeriya, EFCC da aka ce ana yin ta a Najeriya, kamar yadda malam yake magana, Su fa EFCC ne za su je su anso wannan kuɗin da mutum ya karɓa a Babakere da handama da cin hanci.
kuma su cinye.
Amma daga ƙarshe ba za a iya cewa me aka karɓo ba. Kuma wannan an samu matsala a lokacin Bawa, saboda ya raba ɗan sanda da kuma jami'in farin hula a wajen aiki na karɓowa hakkin waɗanda suka zalunci mutane ko suka karɓi cin hanci. Misalin da nake so in ba da shi ne, da shi ɗan sanda ana haɗa shi ne da wanda yake farin kaya. To yayin da za su je su yi wannan aikin, ɗan sanda yana jin tsoron wannan mai farin kaya. Shi ma wannan mai farin kayan yana jin tsoron wannan ɗan sandan. To amma a lokacin Bawa sai aka raba. Ɗan sanda ya fita daban, shi ma mai farin hula ya fita daban. To ina tabbatar maka abin da zai baka mamaki yanzu, in 'yan sandan ne suka je su ma karɓa za su yi. Su ma in farar hula ne suka je karɓa za su yi. Wannan ina tabbatar maka akan cewa, Barista Yaya, yau an yi EFCC, an yi ICPC a Najeriya. Da za ka tambaye su nawa suka anso, ina kayan da suka anso.
haka,
To wannan babban aiki ka ƙirƙiro wannan hukumomin.
Wallahi.
Daga ƙarshe ina jan hankalin 'yan sanda da jami'an tsaro, don yanzu duk makaman da suke shigo mana ƙasarmu Najeriya duk sun zo ne a dalilin wannan cin hanci. Misali ne fa, mota za ta zo ta wuce, ko ka ba su 200 ko ka ba su naira 100. Har in ba ka ba su wannan kuɗin ba, sai su tsayar da kai, su ce za su sauke kayanka su caje ka. Ga wanda kuma ya ɗauko kaya, in dai zai ba su 200 yanzu a bar shi a wuce. Barista Yaya, kwanan nan na bar Abuja zan tafi Lagos, a kan idona na gani ba, checking point ne na sojoji. Za ka zo ka samu mutane, yara suna sai da ruwa, suna sai da irin abubuwa dai na bakin hanya. To a cikin waɗannan masu wannan sai da ruwan akwai mutumin da yake karɓa wa waɗannan sojojin wannan kuɗaɗen. Ka ga dai ba yadda za ka yi ka gane. Ni a gabana na gani, direba ya tsaya yana tambaya wa yake karɓa musu. Sai gashi nan ya zo, ya ba da nairan shi 500, aka ba shi canjin 300. To wannan ina za mu kai kanmu?
Kai, kai, kai.
Dole masifa ya same mu.
Wallahi.
Kuma duk abin da mutum zai karɓa na cin hanci da rashawa ba shi da albarka. Ƙarshenta sai ka zo ka gan shi ya yi mutuwar wulaƙanci, ko kuma ka gan shi bai mutu ba, abin da duk ya tara za su ƙare a kan jinya. Hawan jini, a cutar ƙoda, ko wani abin da ya dai kuɗin da ya tara ɗin za su tafi.
Wallahi.
Ku tashi lafiya.
Madalla.
Kuma ba abin da zan ce, wallahi wannan al'amari kamar yadda malam yake magana, abu ne wanda a kulli yaumin in aka ce za a yi karɓi cin hanci da rashawa, to ina tabbatar maka babu albarka, babu soyayya, babu amana. Kuma malamanmu sun shiga, shugabanninmu sun shiga, ainihin jami'o'in tsaronmu sun shiga. To wani abu ne wanda kawai sai dai Allah ya cire mu daga cikin wannan al'amari. Na taɓa zuwa asibiti fa, Barista Yaya, kamar yadda malam yake magana, mace ce aka kawo ta daga ƙauye, ta yi kwana 2 ba ta yi bahaya ba. Nurse da za ta zo ta kula da wannan, kawai tsabagen ta ganta daga ƙauye take, kuma babu wani abu tattare da ita, kawai suka bar ta. A wannan lokacin sai da na ce ni da na sani ma, ni da na je na karanta ɓangaren likitanci don in taimaka wa irin wannan abu.
Allah sarki.
Ya kai ya kawo, wata rana haka nake zuwa asibiti in ga irin waɗannan abubuwan. Mu buɗe musu wuta, saboda abin da ya kamata, mutumin da ya zo daga ƙauye ai shi yake neman taimako. Ko kun ce ba sa zuwa asibiti, sun zo kun wulaƙanta su, gobe za su zo? Ku tashi lafiya.
Madalla.
Madalla, Alhaji Yahaya daga FCT Abuja ko? Na gaba. To, malam, tambayan da na yi maka ɗazu, wane gudunmuwa ne malamai za su kawo? Kuma ɗazu ka ce malamai su yi ta wa'azi,
A ta tunatarwa ba.
Kuma malamai da dama su kansu ana ganin su ma sun tsunduma a ciki. To ya za a yi mai wa'azi shi ma yana cin kan, shi ma yana cin ta tsohon direba ya ce har da hannu da kafa. To mai wa'azi shi ma yana ci, an kawo mai shi ma zai handame. Yaushe ne zai ce maku ku ji tsoron Allah, ku daina cin hanci da rashawa, alhali shi ma yana ci? Kana ganin cewar mabiya za su iya yin koyi da shi kuwa?
A gaskiya dama
shi ma yana ci, kuma ya ce kar ku ci.
Ai malami kamar madubi yake ai. Shi malami ganinsa gani ake yi, ake ganin abin da yake da kyau a jikinsa. Kamar madubi ne ai. Idan ka tsaya gaban madubi za ga abin da bai dace ba sai ka gyara. To idan madubi shi kansa bai da kyau, me za ka gani ka gyara? So daga dole sai malamai sun zama masu kyau. Su ne ai farko. Mu zama masu tsoron Allah, mu zama masu mutunci, mu zama masu amana, mu zama masu soyayyen juna da sauransu. To hakan zai haifar mana da idan mun faɗi magana ya daraja, ya yi kima.
A ji ta.
To amma kuma kuna buƙatar wa'azi, wa za ku yi wa'azi? Sai a hankali yayi.
Su waye Malaman suna buƙatar wa'azi.
Allah ne sa mu dace kawai. A yanzu ai kowa ne ke son wa'azi.
To me ya kamata a ce kamar shugabanni, kamar sarakuna sun yi? Domin su sarakuna su ma yawanci za ka ga bahun shinkafa ya faɗo ta can, bahun spaghetti ya faɗo ta can, ɗan katan mai ya faɗo ta can, ɗan kaza ya faɗo ta can, ɗan ambilo ya faɗo ta can.
Iyayen ƙasa ne su
To me ya kamata su shugabanni su yi?
Shi shugaba na farko ya zama mai kyauta.
Ba a yi bashi ba.
Ya zama kada shugaba ya jira a bashi.
A bashi.
Ya zama mai bayarwa.
Shine mai bayarwa.
Domin ai siffan shugabanci siffan Allah ne. Shi kuma Allah mai bayarwa ne. To kakka yadda kana shugaba, musamman in kana da shi. Akwai shugabannin da ba su da hali, amma suna so su yi. To wa'inda suke da hali, idan aka ce maka shugaba marowaci, wannan ba maganar shugabanci, bai zama shugaba ba. Ai shugabanci siffa ce, ba suna ba ne. Dan an kira ka shugaba baka da siffan shugaba, ba shugaba ba ne. Ka zama mutum mutumi kawai.
Na'am.
So daga farkon siffan shugaba shine kyauta. Ya zanto cewa yana da kuma tausayi. Idan abu ya samu talakansa ya tsaya. Idan abin da zai je masa jaje ne, je masa jaje. Wannan shine shugabanci. Manzon Allah yana daga cikin ɗabi'unsa, duk ƙanƙantar mutum, idan manzon Allah yana ganin shi yau da gobe, kwana biyun bai gan shi ba sai ya tambaye shi.
Na'am. Ya nuna kenan kula da
Yana kula su, ai shi da shugabanci kula. Ai duk da aka ce maka shugaba, to ya kamata ka san ma mutum nawa ne a ƙarƙashin ka, gidaje nawa ne a ƙarƙashin ka. Dole ne ba. Ka san yanzu shugabanci muke kawai irin kara zube. Kawai sai dai a kira ka shugaba, amma baka shugabanci ai. Sayyidina Umar ba cikin dare yake yawo fa. Cikin dare yana tunanin in shi ya yi bacci, wani daga cikin talakansa ba su yi bacci ba, Allah zai tambaye shi. Wala Allah yunwa, wala Allah rashin lafiya, wala Allah wani lalura. Cikin dare suke yawo shugabanni na gaskiya. Cikin dare.
Na'am.
To amma yanzu shugabannin mu za su yawo ne saboda kai. To bai baka, tun da bai baka abinci ba zai kula da rashin lafiyan ka ne? Ai ba zai yi ba. So daga shugabanni su san cewa sun ƙarfi wani siffa ne daga cikin siffofin Allah, shine shugabanci. Shi kuma shugaba kowane iri ne, kowane iri ne. Ko shugaban kwasan kashi aka baka, sunanka shugaba. So daga a kowane ɓangare ana so in aka ce ma shugaba, to ka zama shugaba.
A kowane Mataki.
Ka zama shugaban. Na farko, ka zama mai kyauta, ka zama mai adalci, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana. Domin su ne shugabanci. Amma kana da ƙarfin da za ka taimaki talakanka, baka taimake su ba. In kuma an kawo wani abu wanda aka ce ka raba musu, ka zuba a gidanka, ina maganar shugabanci? Ai baka cancanci a kira ka shugaba ba ai.
Ka raba ma talakawa ka ɓoye.
A da yawa mana. Da yawa mana. Yanzu irin wannan lokaci, yanzu irin wannan lokaci da muke ciki na kamfani, ba ga cewa shugabanni da yawa akan ɗauko abu a ce ku raba ma talaka ba su je su ɓoye.
Ana zargin malamai su kansu suna
A kai, kai, mu muna irin wannan harkar ne.
Kai dai ka ce in bai shigo hannunka ba, amma ana zargin, ai malam, ana zargin, kaga shi ma wannan duka za a iya kiransa a cikin almundahana kenan.
Ko ba haka ba? Shi kansa wannan za a iya kira shi a cikin almundahana. Malamai su kansu da yawa wa'ansu malaman ana ɗauka a ba su maimakon mabiyansu. Akwai malamin da za a ɗauki abu a bashi, ko ladaninsa ba zai sani ba.
Allah malam, muna da su.
Babu ne?
A'a, akwai su a nan. Ai ban san su ba ne.
Malam, yanzu kam ai ba magana a nan muke magana ba.
To,
Ba maganan Duwala ko New Bell ko kuma misali Kamaru, ko kuma misali Kamaru, ai ba nan kawai ake kallon mu, ai duk duniya ake kallon mu, ko ba haka ba? Muna maganan malamai, ba mu kira sunan wani malami ba, mu kira sunan malaman wani gari ba, ko ba haka ba? Ni ina tambayan ka nace kaga muna maganan shugabanci, ai shugabanni na ko ina.
Haka ne.
Yanzu da ka ce ni ban kawo maka maganan campaign ba, campaign a nan Kamaru ne, amma akwai ƙasashe da dama, gurare da dama wanda za ka ga malamai an ɗauko abu, 'yan siyasa ko wasu masu mukami sun ɗauko abu sun ba malamai, malam ga wannan a raba ma mutanen masallaci ko a raba ma mabiya ko a raba ma 'yan gari. Da ƙarshe mafi akasari wasu ko ladanansu ba za su sani ba, mafi akasari su handame su kansu da kansu.
Ba daidai ba ne.
Ina matsayin irin wannan malaman?
Ba daidai ba ne.
Kaga ana zargin malaman nan, kaga su kansu suna azurta kansu da kansu.
Duk abin da aka ce ka ba wa mutane, in baka ba su ba, ai kai ma ka san ka shiga masifa. Domin ai duk abin da aka ce ka bayar ba naka ba ne. Idan ka ɗauki abin da ba naka ba ka ci, ka san ka ɗauki wani ɓangare na wuta ka ci. Saboda duk masu wannan halin ko masu wannan ɗabi'an, in ba su daina ba, Allah zai tozarta su. Allah ba zai ƙyale su ba, ko waye, ko mun girman rawanin mutum. In dai za a ɗauko abu a ce ka raba ma almajirai, ko ka raba ma talakawa, ko ka raba ma mutanen unguwa, ko ka raba mutanen masallacin ka, kai kuma ka ce ka ɓoye ka ci kai kaɗai, a wannan ka san can ka yi ha'inci. Ba sata kai ba ma, ka yi ha'inci. Saboda haka
Bai ce haram ba.
Ba sa abin da nake nufi, ai haram ba sai sata ba ai. Ka yi ha'inci. Ha'inci ma ya fi sata ai.
To me matsayin shi wannan abun da ka cin ɗin, abun da mutum ya ma?
Ba naka ba ne, za ka biya.
Bai zama haramun ba ne?
Haramun ne mana. An ce za ka biya abu, ai bai zama naka ba ai. Me da ma a ce haramun, abin da ba naka ba ne shine haram ai. Amma da naka ne sai a ce halal ne ai. Tunda za ka biya, ashe haramun ka ci. Ba daidai ba ne.
To me yasa?
Duk wanda aka bashi, ba malami ba, kowa aka baka abu aka ce ka raba. To aƙalla, aƙalla idan ka ɗauki wani abu a ce ka ajiye a gidanka ba laifi ba ne. Amma ka ɗauka duka ka zuba a gidanka, wannan illa ce babba babba. Amma ba hana kan an baka abu ka raba kai ma ka ɗiba ba, amma dai ka bayar. Ina fatan ka fahimce ni. To amma ce ka a baka, ladan bai san an baka ba, wannan ai yayi tsanani. A yayi tsanani ba. Ina maganar adalci kenan?
Madalla, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiya mu akan wannan maudu'in ɗin. Insha Allah, duk da ma mun kusa zuwa ƙarshen shirin ɗin, muna dakon ra'ayoyinku akan wannan maudu'in da muka ɗauka, insha Allah. Malam Usaini, yanzu duka-duka ka ce malamai ma in suka yi sun yi ha'inci. Yanzu kam a taƙaice gaba ɗaya ina mafita? Ta ya za a ce mu fita daga wannan halin da muka shiga na cin hanci da rashawa, wanda ya zamanto mana annoba, ya zama a jininmu, ya zama tufafinmu, ya zama kominmu? Domin duk inda ka shiga kam sai ka yi, duk inda ka shiga kam sai an yi, kai ko gemunka zai ja ƙasa, sai dai ka fasa neman wannan abun ɗin, sai ka yi. Kuma za ka ga mafi akasari, za ka ga idan an kawo wani babba a waje, za ka ga sun yi ɗauki abubuwa sun kai mashi kyauta, an yi mashi waye.
Ai shi ne ma wato nuna maka cewa ka shigo. Ai duk inda ya ce ma an sanja wani babba, so za ka ga masu wadata ko masu harkoki na wajen, ka san wanda bai da alaƙa da su ba ruwan shi ai. Yanzu baka harkoki, ina ruwanka?
Haka ne.
Za ka zo a kama ka ne a kai ka gaban shi. Yanzu kaman ko sojoji ko 'yan sanda manya an kawo, ku da kuke hada-hada ba dole ku je ku gansu ba, saboda kun san za ku zo hannu gobe.
Domin su ma sun san akwai.
Eh mana, kuma kafin su zo ma suna da labarin ka ai. Ai shi mai tafiyan zai ce masa akwai wane, akwai wane, su suke harka a garin nan, su suke riƙe ma garin nan. Saboda haka kafin su zo suna da labarin ka. Kai ma baka je ba za su neme ka, kai da kanka. Idan suka kwan biyu a garin ba su ganka ba, za su ce ku nemo min wane. In ka zo ce to an ba mu labari, wanda ya tafi ya gaya mana tare kuke, mu ma za mu ci gaba. Ba haka ake harkan ba, ce za a ci, za a ɗaura inda wancan ya bari.
Ai kawai dai Allah ka sauƙi ma.
Yanzu gaba ɗaya ina mafita, ya za
A mafita kawai mu ji tsoron Allah, mu yi maka mu adalci. Shi ne kawai mu dinga tunanin za mu mutu, domin ana tuna mutuwa ana rage abu da yawa. Rashin tuna mutuwa shi ke sa mutum ya ci gaba da laifi. Amma yau da goben kana jin zaka mutu, zaka mutu, wallahi yana tasiri wajen rage maka laifi. Shi sa maza Allah ya ce a kullum mutum ya dinga ganin kamar in ka waye gari ka dinga jin ba za ka kai yamma ba. In ka kai yamma ka dinga jin ba za ka kai safe ba, zai rage maka duk abubuwa da yawa marasa kyau. Da haka tuna mutuwa yana rage mutum laifi, kuma adalci yana sa mutum ya tabbata akan gaskiya. Saboda haka dole ne gaba ɗayanmu, da mu almajirai da malamanmu da limamanmu da iyayenmu da kakanninmu, yayyunmu, ƙanin maza, gaba ɗaya mu wanke zuciya. Shi ne kawai mafita. Allah dai ya sa mu dace.
To, madalla, ina ga nan muka zo ƙarshe wannan shiri. Masu kallo da sauraro, muna gode muku da kuka kasance tare da mu a duk inda kuke a faɗin duniya. A madadin shi Adamu Sadu, injiniyan da ya jagoranci wannan shiri, da kuma ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu, shi Malam Husaini. Insha Allahu sati mai zuwa za mu tattauna akan maganar riba. Riba ta zamanto wato wani abun da ya zamanto shi ma duk inda ka shiga akwai riba. Akwai ɓangaren kayan gona, kayan abubuwa dai, kuɗaɗe a banki, akwai abubuwa da yawa ta yadda za mu yani ya kasance cewar mu tsira daga riba, domin shi ina ga za a fi tsira da shi akan cin hanci da ɗan dama-dama kenan. Insha Allah sati mai zuwa da sauran wasu malaman za mu tattauna a kai a wannan zaure da shi kansa Malam Usaini insha Allah. Ni Barista Haruna nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.